أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على
محمد
وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu a cikin Hidaya shafi na nawa muke mana sani? Kamar na 15 ko? Fasalin fi ahkamul al ma'arifa mun wuce, za mu je wajen shahida ne ko? Ahkamul lamul waqi'i fil fi'li, shi za mu tashi ko? Fasalin fi ahkamul lamul waqi'i fil fi'li, wannan hukunci ne za a mana magana akai na lam wanda ya auku a cikin fi'ili, a cikin aiki. Lamul waqi'i fil fi'li, kaman qulna akwai lami, ja'alna, akalna, fa'alna. Menene hukuncin wannan lami da ya auku a cikin aiki? An lura? To sai ke ce mana su tambaya, ma hukumin lamul waqi'i fil fi'li, menene hukuncin lam, an lura, wanda ake cewa lanjaye ko lantsage ko lamalif, duk lamun a Arabiya aka ce haka shikenan. Menene hukuncin sa wanda ya zo a cikin aiki? Ja jawabi, yajibu izharuha, wajibi ne a izharin ta mutlaqan, kai tsaye, ba wani sarke-sarke. Sawa'un, duk ɗaya ne, kana fi'il madiyan, fi'ili madi ne, aw amrin, ko fi'il amri. Watal haqu almadi, ana rizkar da madi, fi akhiri hi, a ƙarshen sa. Fi'ili madi a ƙarshe take zuwa ita lam ɗin. Wa wasatihi, da kuma tsakiya, tana zuwa a tsakiya ma.
Mun samu tabbata.
To Allah ya ƙara tabbatar da mu. Allah da isa Allah. To saboda haka fi'ili madi tana zuwa a ƙarshe, tana zuwa a tsakiya. An lura? Sai ce ammal amru, amma lami na fi'il amri fa fi akhirihi, tana zuwa a ƙarshen sa ne. Misaluhu, misali fi'il madi, fi'ili madi, ja'alna, ja'alna, mun sanya. Kaga lami ɗaurariya ta zo a tsakiya ko? Ja'alna, da kuma wa qulna, sai muka ce wa qulna, qulna, a gane? Sai kuma me? Wa dalalna, wadda muka yi ɗazu, a idza dalalna bil ani wa dalalna, dalalna, da kuma wal taqaina, wal taqaina. An lura? Sai me? Wa misalil fi'il amri, misalin fi'il amri fa qul na'am. Qul, wanga a ƙarshe ta zo ko? Dama ya ce lami ɗaurare a fi'il amri a ƙarshe yake zuwa. Qul, bul, an lura? Bala ya yi fitsari, ya buru yana fitsari, bul yi fitsari. Ƙala ya ce, ya ƙulu yana cewa, ƙul ce ne, yawwa, an lura? To saboda haka ai ce kuma ƙulna mun ce, ta zo mana a tsakiya. Ƙulna mun ce, ƙul ce ne. To lamul fi'ili kenan, ka gani ko? To gashi ɗan gajeren karatu, sai dai kuma da faɗin abubuwa, zance zancen da za a ta sacin ɗinsa da faɗi. To muna iya tsaya ko mu shiga wancan hukuncin idgami ɗin kuma, shi kuma dogo ne, a bashi iya lamul fi'ili ɗin ya yi mana aikin kenan. Yawwa, to shi kenan. Yake mana faslun fi ahkamul lamul waqi'i fil fi'li, fasali mai magana akan hukuncen hukuncen lam alwaqi'i wanda ya auku fil fi'li, cikin aiki. Ma hukumul lami, menene hukuncin lami alwaqi'i wanda ya auku fil fi'li, cikin aiki? Ja jawabi, yajibu izharuha, wajibi ne a bayyana ta. Kai ka zo ka ce ja'anna, ja'anna, Allah a ja'alna, yawwa, waja'alna al-laila libasa, waja'alna an-nahara ma'asha, a waja'alna al-laila libasa, waja'alna an-nahara ma'asha. Haka ne ko? Qulna, qul huwallahu, kace qul huwallahu ahad, Allahu, Allah, yawwa. Wani Allah kuma zama ba ko ka gani ko?
Wal abasara ko ka gani? To shine to zai ga wannan kenan. To zai ke ce mana ya abin da yajibu izharuha mutlaqan, kai tsaye, ba izhari na kisi ba ko kamili, a'a, kawai izhari tammi shi ne mutlaqin izhari fi akhiri abin nan menene sawa'un, kuma duk ɗaya ne. Kana fi'il madiyan, fi'ilin madi ne kaman qulna, mun riga mun ce, aw amri amran, ko kuma fi'ili amri ne. A wata lahaqu madiyan, ita madi ana haɗuwa da ita fi akhirihi, a ƙarshenta, wa wasadihi, da tsakiyarta. Amma al'amru, fi'ili amri shi kuwa fi akhirihi, a ƙarshensa kawai take zuwa. Madi tana iya zuwa a ƙarshe, tana iya zuwa a tsakiyarsa. An lura? Ƙulna, a gani go? To shine ja'alna, mun sanya. An lura? Duk da ja'ala daban take, na ma'aikata ne, fi ne sunan mai aikin ne. Aga in ka ɗauka an ka ce ja'al na, kaga ita ma a ƙarshe ta zo kenan. Ƙul na, balal na, kaga duk na magana da daban mu ake magana. An lura? To kaga duk kusan a ƙarshe ta zo. Ka gani ko? To shine ke cewa menene? Yawwa, aw amran ko afwa na kuma ba. Misalul fi'il madi, misalin fi'ili madi fa, aikin da ya riga ya wuce, ce mana ja'alna, ka gani ko? Mun sanya, wa qulna, da mun ce, wa dalalna, kuma mun bata. Wal, ka gani ko? Kamar wannan dalalna ɗin nan, kaga sai ya zama mun riƙe fasara. Ba wai ana nufin iya bata ne, a'a, isti'ara ce wani wajen in ta zo. Kaga mun bace a rububi, mun shiga rububi, shine dalalna. Ka gani ko? To shine waltaqa, da kuma batun waltaqa. Ka gani? Wannan ma taqal jam'ani. Yawwa, to shine waltaqa. Wa mithalul fi'li al'amri, misalin fi'il amri fa, qul na'am wa antum dakhirun. Qul na'am, kaga qul ita kadai ce ta zo. Kaga sai na batun bul, an lura? To kamar haka irin wannan dai zai zamo shine abin da ake taɗi. To lami ɗaurarre in ya zo a cikin aiki, fi'il amri ko fi'ili madi, amma kaga ba a kawo mana a cikin fi'ili mudari'i ba ko? Yawwa, ɗaurarren lami kaga ba shi a cikin fi'ili mudari'i kenan. To daɗa, to wannan shine insha Allah. Za mu yada zango wannan, sai Allah ya kai mu satin sama, sai mu tashi hukuncin idgami, shi kuma idgami din a ƙashin kansa. Ka gani ko? Sai mu ji mi a idgami. To nan za mu yada zango yau, hidaya ta zama yar kikit. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na manta da batun wannan dan uwan da aka ce an kama shi ko? Ma'aikacin yoji. Allah ya kubuto da shi shekaran jiya. Sun sako shi ko? Malam wa yake da suna? Imrana, mutumin Katsina ne. Su yan kidnapping suka kama su a hanyar Sokoto. To ashe a junansu su ma sukan ɗan yi cuwa-cuwa. In mutum haka sai ga ya ɗan daɗe kuma ba a ɗan gane shi ba, sai wasu daga ciki su bugo waya gida su ce ku kawo mana kaza, mu haɗu da ku wuri kaza, mu fito muku da ɗan uwanku. Oganninmu in ba haka ba sai su ɓata mana lokaci. In sun karɓo 300, in miliyan 10 aka ce, in sun karɓo ɗari, in kuma 300 sai su kawo ma ɗan uwanka, sai ya zama wasu kuma wannan nasu ne, sai je su raba. To shine sai aka yi waya da su suka ce muna son mu sake shi. To shine hai diya ya suna ogannin mu duk sun san shi, bayan da za a yi a yi shuwa-shuwa a sake shi, saboda shi tun da ya zo wa'azi yake mana tun a hanya. Wa sai ga cewa shi kawai ba shi ake duka, wani ake duka har yayi mana tsawa. Ku duba ba, ka san da duka, amma wani zai ji suna duka ce wai me haka ne, ku mahaukata ne, waya ne wannan, ai dabbanci ne ku yi kaza, wai gurbe ba ce kai nan dan sarkin wa'azi ko ce an muku wa'azi. Kai sun san sun kama almajirin malam Zakzaki. Ko wani ya ga ana duka zai ce wai me haka, ko ku dabbobi ne, ku ba mutane, ko wani aka yi muku haka za ku ji daɗi. Yawa tun da ne suke cewa sai ka ce to muna so mu sake shi ta hanyar shiwa shiwa, to ba zai saku ba. Duk ogannin mun san sani da sun za su ina dan shi a mai wa'azi. An lura? Wai har suke cewa wai haya dinga mana wani wa'azi, yau mu ina ruwan mu da wani wa'azi, haya she wai Allah Allah yau mu kaji fa. Ba fula da ni ba waje kan Dan Fodiyo. Wai yau shine yake wannan matsayin, wai amma wa'azi ma shi bai zo.
To saboda haka oganin mu sun san shi bayan da za a yi. To ko ya dai aka yi dai, Allah da ya gudo da shi yanzu, duk da oganin sun sani. Amma dai kaga ai ya sauke. To haka yayi ya kamata mutum ya zama. Ko za ka mutu, ya zama tana cewa ka sauke haƙƙin wanda kake tare da shi. Ba mun yi risalar hukuki ba? Yawwa. To da kake ji daga da soja da ɗan sandan na dai suna da haƙƙi a kanmu. Kuma haƙƙin ba komai ba ne, shine irin wannan abin, gaya musu gaskiya. In suna hauka ka ce kai, amma wannan bai dace ba. Wannan bai dace ba, wannan kakin bai dace da kai, wannan ai kaki na masu hankali ne. Ko baka lura ba? Kaki na masu hankali ne. Wata rana sun taɓa mana ga mun daga Wudil. Muna tun ma a babun ne muka dawo. Mun dawo daga wani program a Wudil, to da dare ne. Ya suka tare mu a hanya lokacin nan komai aka yi a cikin garin nan wai an yi fashi. Mu dai mun ga an mu da fiyo. To daga nan sijin din na mai kyau ne, su kuma kasan motocin nan fasa. Da inda na gane daga daji ne suke bin mu. Na ce to wayannan mutanen ba za mu bari su da mu. Yadda muka mun kusa shigo Mariri. Sai na ɗaga ƙafa. Sai ko aka zo kamar da gaske da mu suke. Dan gwada mun ga dama ma ba sai sai da mu ba. Sai aka zo sai aka faka a gaba. Wop aka tsaya. Ana huci aka fito aka kewaye mu. Faɗi ma ga surutu yake ba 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 ga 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 yi yake yayi yayi ya ga dai mu ce ko mana man daga ni sai Ali ne. Wato ma kun mare nan mu ko magana ma ba za ku yi ba kenan. Na ce ya za a yi ba zan magana ba. Kai fa mai hankali ne ba mahaukaci ba. Wannan makamin kana ga ana bai mahaukaci? Wannan kakin ana sa mahaukaci? In gwamnati ba ta yarda da hankalin ku ba za ta baku wannan kakin kusa? Ai magana kai muna jira ne ka gama sai ka ba mu umarni. Ai yanzu a hannun ka muke. Ko mun san cewa kai ba mahaukaci ba ne ba. To ai fashi ake a hanyar. Eh, muna so mu tsaye da ku mu je ku ba hankali. Wai tsaye da mu zai mana mu ba hankali. Hanya ba lafiya kuma mun ki mu tsaya. To da Allah da ba mu tsaya ba, me ya kamata su yi? Da ya su ƙyale mu tun da sun zama ai ba mu ne yan fashin ba. A ya biyo mu kuwa hayaniya yake ga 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 ta inda ya fita ba da nan ya shiga. To kai sai ka nutsu, in suka yi hauka kai kuma sai ka sauke haƙƙinka da ka sani cikin nutsuwa, kuma ka zaɓi hikimar da za ka yi wajen isa masa da saƙon. An taɓa kama mu da ɗan cana. Ɗahiru ɗan cana, mun je mun ji mun dawo. Shi ma sai ka san shi bai kasafai ya cika saba babur nan ba. Kuma duk sai da muka baro mun ji, sai da muka shigo wannan lungu ba wajen gidan kara. Nan ne wai suka kama mu wajen makabartan nan. Kawai suka tare mu, kuma ma wulaƙanci zai sosai. To wanda ya nace din da takurawa. Ni da gefe na zauna, shi da ɗan cana nake ji yana ta yi. Yana ta surutu, yana tashi da carbi na hannu. Yana je ogansa yana cikin mota. Yana ce yalla bai, shawara nake da ita ko da dama in ba da. Sai ce a ba matsala Alhaji, ba mu shawara. Da ke shigar da ɗan kyau. Ga carbi yana walwali. Ba matsala Alhaji, a ba mu shawara. Na ce shawara ta zan ba ku shine ku taimaki kanku, ku daina ɗauko ƴan ƙato da gora. Kuna zuba a cikin ku suna yin hauka a ɗauka ƴan sanda ne. Kaga wancan ɗan ƙato da gora ne da ya gani. Abin da yake aikin ƴan ƙato da gora ne, mu kuma kaga inda ban gane ba sai mun je mu ce ƴan sanda ne. Sai ba ɗan cana ya rugo da gudu wajena. Washe bari ɗan ƙato da gora ne. A gani na ce abin da ke ai ba aikin ɗan sanda ba ne. Yalla bai. Ko aikin ɗan sanda, ogan nasa ya juya ya tuntsire. Ya tuntsire da dariya. Na ce masa aikin ƙato da gora kake yi. Wannan abin ba saboda kai suna a wajen oga. Amma ɗan sanda ba zai wannan ba. Kuma wannan ba ina ba shawara ne kuna ɓata ƴan sanda suna don a gari zan sai mu ɗauka duk ƴan sanda ne. Ha ba wuce yake. Sai eh dafa ka faɗa da ka tafi Alhaji, ai nan ba kai muka gama ba. Na ce ya za a yi muna tafi da mutum. Kun kama mu tare a babur. Ka ce ba ni ka kama ba, ta yaya? In je gida in ce me? In je gida in ce me? Gida zai kai ne da gida zai kai da ce gida zai kai ne da zai kai nan gida ne shi kuma ya koma Rijiyar Lemo. Shi kenan. Je ka kashi ka dawo din za mu haɗu. Na je da ɗan gane gaji wai ka koma za ku haɗe, ya ce eh da yake hanyar ɗaya ce ba. To shi ne sai dole ne. To irin wannan hikima za ka sa wajen musu. In gansu da yawa wanda kaga yana ɗan nutsuwa, wanda ya fi takura muku, koma wajen su. Ba suna da karnukan 'yan sanda da karnukan soja, duk wani ba wanda ba a karnuka. Je ka ba su shawara ka ce wannan ba aikin soja ba ne, gaskiya yake in ma soja ne. Kawai dai kun ɗauko shi ne kuma wallahi zai ɓata muku suna. In bolin ne ina cewa ɗan ƙato da tun muna gun suka fara cewa ɗan ƙato da gora. Tun muna wajen suka fara ɗan kira ne, to shi ma wannan kuma daɗa shi kenan ya koma ɗan ƙato. To shi ne shi ma wannan ɗan uwa Allah ya ƙwato shi, to Allah ya ƙara kare ƴan uwa kuma dai kun ji dai yanayin dai aya. Dan aya ce ba dama ka ɓoye kanka, ko da cikin azzaluman mahukunta ne suka kame na ribibi kaza kaza daga ina kuke.
In ka ga ta ɓaci, kawai ka ce kai fa almajirin Malam Zakzaki ne. Kun taɓa ganin yan iska a cikin almajirin Malam Zakzaki? In ban in suka yi ma wata magana, ka ce ai bayan waƙiya ne kuma ku kuka yi su ko zo su. Ku kun san mu, kun yo naku. Duk wanda ya ga yana iskanci a cikin almajiran Malam Zakzaki, zina ne, shaye-shaye ne, ɗan sanda ne, ku kuka sako shi. Amma a cikin almajiran Malam Zakzaki ba yan iska. Ka bayyana musu. Saboda haka mun fi ƙarfin abin da kuke, abin da ya sa kuma na yi shiru kawai dan na san ila ɗan na karyawa ne kuke nema, kuma shi ba nan kuna da uzuri tunda wata ya ɗan yi nisa. Kai magana za ka gaya mana gina ce a baka wata ya ce Najeriya ce fa, ko baka nuna Najeriya ce ba, ba mu da batun tsoro tsakanin kai da azzaluman mahukunta. In ko ka tsaya ka ji tsoro, cap, ka jawo kanka tsorori. Sun dinga tattalin ka, kawai ka fito masa da magana sarahatan a fili, ka sauke musu haƙƙinsu da yake kanka, saboda suna da haƙƙi ai. To ka gaya musu gaskiya. Haka kuma su ma kaga wannan barayi ne, amma kaga da ya je ya zube, ko wani suke duka sai ya ce wai ya haka. Kuma nan muka kawo inda aka kama shi ma da buraza har ne ma da wata bai rabiya ba ta iya tafiya, za a tafi a bata har ne tsaya ya ce zai goya ta. Wai kai me yasa kai ka wuce mana mu tafi? Sai ka ɗauke ta, ya ce ya za a ku ɗauko matan mutane a bakin titi ku shigo da ita daji kuma ku ce a tafi a bata? Ai ba zai yiwu ba. To kai din waye? Kai din waye kake wannan irin abu, wannan tausan na gaishe mu? Ni almajirin Malam Zakzaki ne, kuma akwai koya mana. Kuma wannan mata in kwana zami da ita anan bata iya tafiya ba, sai na tsaya na ɗauke ta. Kai nan dan shi ne almajirin malam ce to shikenan, da kai da ita din ku koma. To ya gani jama'a? Kai ɗin nan dan almajirin malam ya ce eh, to da kai da ita din goya shi ku koma. Yawwa malam, ka gani sai aka yi gwada aka dawo. To haka ake yi. Amma wallahi wannan batun kai wai kai ko taqiya ko kai menene, ayya malam, taqiya ya tafi da kai shaqi. Wallahi wallahi ganin taqiya ya zama shaqi, saboda suna da haƙƙi akan mu kowaye mutum. A gani ba ɗan izala bane zai zazzare mutum ido kafiri iya. Amma da ya raba ya ce masa ni ka ban mamaki wallahi. Yanzu a tarihi da karanta a annabawa, ba ka sani mai wannan irin ɗabi'ar taka? Wani annabi ne wanda ka sani ya taɓa samun ɓatacce iri na a matsayinsa na shiryayye ya zo yake masa abin da kake min? Me kake nufi? To ka kana zazzare min ido. Ni yanzu abin da ke duk ban sha'awa ba. Yanzu zan ɗauka inda nan ba aƙida ka ni ma irin ka zan zama. Ai kamata a ce ni ne nake zazzare ido, kai kuma kai mun wannan tibis ɗin nan, udu ila sabili rabbika bil hikmati wa mau'izatil hasana. Amma ya zaka ari siffar kafirai? Ni kuma da nake kafiri din da kace na ari siffar mu'mini, da wannan siffar ko kai ko kaso ita ce siffar annaba ne maka. Kai kuma ɗabi'a da kai ko kai ko kaso ita ce ɗabi'ar kafirai. To ya kamata ka canza, ka karɓe ta an karɓe. Ya juya yana wuce da an sauke mata sai ko ba sauke ba, an ba shi haƙƙinsa. To daɗa kaga irin waɗannan abubuwan ni yana da amfani. Allah ya datar da mu, ya mu tare da Malam Zakzaki duniya da lahira. Bari mu yara zango anan ma assalatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil.